Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Sunana Ruqayya Mas'ud daga nan Salinga TV, a tare da ni akwai abokiyar aiki na
Maryam Umar.
Masu kallo, a cikin shirin namu zamu daura ne akan shirin da muka yi wanda ya gabata na illar shaye-shaye da akan samu daga matasa maza da mata. To za mu ɗaura shirin ne domin a faɗaɗa abin, don gaskiya wannan matsala ce wanda ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Matasanmu sun faɗa halaka na wannan shaye-shaye. To za mu ɗaga wannan shirin ne domin a daɗa jawo hankalin matasa da 'yan mata. Duk da dai wasu sukan ce ma har wasu matan auren ma sukan yi shaye-shaye. Gaskiya akan samu irin wannan. To za mu ƙara yin duba ne akan illar shaye-shaye da kuma me ke kawo matasanmu suna faɗawa a harka ta shaye-shaye. To abokiyar aiki na, kin ji wannan maudu'i kuma tare da shi bakon namu, wato Malam Hanif. Bari fara daga shi Malam Hanif din. Wato Malam Hanif, kamar yadda muka faɗa cewa illolin shaye-shaye sun yi yawa a cikin al'ummarmu. Daga ɓangaren matasa maza da mata, wannan abin ya zama ruwan dare. Za ka ga yarinya mace tana faɗa harkar shaye-shaye, ka samu yara samari suna shaye-shaye, wasu ma matan auren da mazan auren sukan ɗan taɓa. To menene ya kawo yawaitar wannan shaye-shaye a cikin al'ummarmu haka yanzu?
To alhamdulillahi, gaskiya na ji daɗi matuƙa da aka gayyato ni akan wannan maudu'i, saboda wannan maudu'i ne wanda ya shafi ko'ina. Idan tun da kin yanda kika faro bayanin ma da kika ce ya shafi har matan aure, wa iyazu billahi. Kin ga duk abin da ya wuce matasa ya shiga har ya shiga gidajen aure, to kin ga ya lalace gaba ɗaya.
Gaskiya.
Yawwa. Gaskiyan magana shi Malama Ruqayya, wato ko da abin da aka ce ya koro bera daga rami ya shiga wuta, ya fi wutan zafi. Yawwa. To gaskiya ina ganin abubuwan da suke jawo shaye-shaye suna da yawan gaske. Amma misali za mu ce matasa, menene yake jawo shaye-shaye na matasa? Kuma duka maza da mata, saboda yanzu abin gabaki ɗaya ne, maza na shaye-shaye, mata ma na shaye-shaye. To bari mu ce namiji, me yake sa matashin namiji ƴan uwanmu suke faɗawa cikin harkan shaye-shaye? Farko za mu iya cewa yanayin inda suka taso, misali mutanen da suke mu'amala da su ko kuma environment ɗin da suka taso. Kin ga kamar yanzu environment ɗin da nake ni, ina tare da iyayena, sannan ina tare da ƴan uwana duka, wa'inda in na yi ba daidai ba za su ce mun dan me. In aka ga fa ba a gani ba na minti 2 zuwa 3, kin gane, za a ce ina yake.
Kwarai da gaske. Ga masu kula kenan.
Yauwa, za a samu ido a ce kana ina. Lokacin ma waya bata shigo ba, za a yi ƙoƙari na a ce ya je ya nemo ina ina. To yanzu muna cikin wani society ne wanda za ki ga cewa yaro yana ma da damar da zai ɗauki kin motar gidansa ya tafi. In ya tafi ma kuma ba za a ƙara tambayan ina yake ba sai ya dawo. Wa ya san me je yi?
Gaskiya.
Ina aka ba san inda ya je. Kin gane? To tun daga wannan cycle din yaro ya taso ba mai mishi faɗa, ba mai kwaban shi, yana fita waje yana ganin abubuwan da ake yi, zai ce shi ma bari ya gwada ya gani. Ya ce wai abin nan daɗi gare shi, ba da daɗi, to me yasa ake sha? Bari in gwada in gani. Tun daga wannan sigari wanda ga ta nan ma an rubuta ƙarara an ce masu shan wannan abin za su iya mutuwa ko yaushe.
Kwarai kuwa.
Kin gane ko? Amma still za su ce bari mu gwada mu gani, saboda na ga wancan na yi, wancan ma na yi.
Kuma ba abin da ya same su.
Environment ɗin kenan. Na ga wannan na yi a inda nake, wancan ma na yi, wancan ma na yi, ni ma bari in gwada in ji ya ake ji ne wai. Kuma the same thing applies to su ma 'yan matan. The same thing ne, ƙawata tana yi, ƙawar ƙawata tana yi, wai me kuke ji ne kun sha? Kai ni ma ku bani dan taɓa in ji yanda ake ji. Daga nan kawai shikenan, kafin ka gane mutum ya yarinya ko namiji ko mace ya yi ɗaya, biyu, uku, shikenan kawai daga nan an zarce. In ma ba sha ba sai a shiga wani hali.
Na'am. To madalla. Babu shakka mana Ibrahim ka yi batu kuma batu mai kyau, wannan haka yake. To bari kuma ga ita abokiyar aiki na, wato Hajiya Maryam. Wato Hajiya Maryam, mun san cewa mata ma, to kina dariya kuma. Mun san cewa mata ma sun shiga cikin wannan ibtila'i, zan iya cewa, na shaye-shaye. Wasu za ki ga ta sanadiyan ko damuwa.
Don wasu sukan fake da cewa ai damuwa ne ke sa su faɗa cikin wannan shaye-shaye, musamman ko ki rasa miji, ko kuma irin saurayi ya yaudare ki, ko kuma ya guje ki, ko makamancin irin wannan. To ya za ki kalla abu?
Alhamdulillah, kamar yadda kika ce daga ɓangaren 'yan mata ko?
Na'am.
Ta rabu da miji na farko kenan ko? Ko saurayi ya rabu da ita, ko kuma ta rasa iyayenta, ko kuma abubuwa dai da dama, halin rayuwa.
Ko halin shiga damuwa. Na'am.
To gaskiya ne, a gaskiyar magana na a nan zan iya cewa ta wani ɓangaren ba haka ba ne, ta wani ɓangaren kuma haka ne. Da a duk lokacin da nake ganin kamar ka rasa wani abu na rayuwarka, ba shi ke nufin rayuwarka ta zo ƙarshe ba.
Na'am.
Akwai hanyoyi da yawa da dama da ya kamata a ce ka bi don ka tafiyar da rayuwarka ta hanyar da ya dace.
Gaskiya.
Akwai wanda suka rasa uwa, suka rasa uba, kuma suna cikin gata fiye da yadda kike tunani.
Na'am.
Sun rasa wa'innan duk abubuwa, amma me a lokacin da suka rasa suna tunanin, eh, ni fa rayuwata ta zo ƙarshe. Na rasa komai, abubuwa dai da dama, kin gane? To amma me idan suka zauna suka yi tunani, ita fa rayuwar nan ba komai ba ce.
Tabbas.
Sai kiga babu wanda ya kai su zama mutumin kirki. Su kuma daga ɓangaren 'yan mata, a nan zan iya cewa akwai rinjaye na ƙawaye. Misali, a lokacin da ta rasa saurayinta, ta shiga halin damuwa.
Na'am.
Idan aka rashin sa'a tana da ƙawa 'yar korawa.
Na'am. Kai.
Aka yi rashin sa'a tana da ƙawa mai irin wannan halayyar.
Na'am.
To kin ga nan za a samu influence kenan da rinjaye na ƙawar.
Tabbas.
Kina cikin da irin misali na zo na same ki, an ga ina cikin damuwa kaza da kaza, abu yayi kaza. Za ta ce mata, ke da Allah akwai abubuwan da zaki bi ki manta da shi da yawa.
Sosai.
Kamar me fa? Kin ga sai a fara fito da To
Yawa, eh. Sai ma an gaya mata dan abin da zai kwantar mata da hankali saboda ta samu courage wurin sha.
Ba wuya ke.
Eh.
Amma ga mai wayo ita ta san hanyoyi da yawa da za ta gurin ta manta da abu.
Sosai kuwa.
Ni ban ga dalilin wanda saurayi idan ya rabu da kai ba ka tsaya ka shiga wani hali ka dinga abubuwa da ba su kamata ba, wala ban ga amfanin shi ba. Ni a lokacin ma zan nuna ma saurayin ko yanzu rayuwa ta take mun daɗi.
Sosai kuwa.
Saboda wani saurayin baki sani ba ko takura ne a cikin rayuwar.
Kwarai da gaske.
Ba wai ta hanyoyin abubuwan shi ba, a'a. Matsalolin shi ma to wani rigima ne. Yau ya ce kin mishi kaza, gobe ya ce kin mishi kaza. To a lokacin da ya rabu da ke, wallahi sai daga hannun guri ma Allah ya raba ni da
wani kajaga.
Wallahi damuwa. Saboda yanzu rayuwa da abin da zai zama maka damuwa ko kuma wani abu nan bai kamata ka dinga kai kanka inda zai abu nan ɗinka ba.
Gaskiya.
Kin gane?
Na'am.
To su kuma daga ɓangaren matan aure, kin rasa miji ko kuma ya rasu, ko kuna tare ya rabu da ke, ko kuma still dai kuna tare kuna zaune da gida ɗaya. Yanzu mostly yawanci mafi akasarin matsalolin da zaki ga ana samu daga ɓangaren matan aure.
Na'am.
Shi ma zan iya cewa duk ɓangaren mu ne dai mata akwai rinjaye na ƙawaye. Zaki ga matar aure ta tara ƙawaye fiye da yadda kike tunani, wanda ke budurwa idan kina zaune a gidanku zaki dinga ganin me amfanin dinga tara ƙawaye.
Gaskiya.
Bai da amfani. Amma zaki ga ta tara ƙawaye har miji ya kai ga kawo ga in ya mata magana ta dinga tunanin ko ya takura mata ne, ko kuma irin dai yana son ya dinga bata kunya a cikin ƙawaye.
Kuma tare Ai tare ya gansu da ƙawayen.
Kin san Allah wata ba tare ya gansu ba an targayya. Wata a cikin gidan shi za ku haɗu, bayan ya aure ki za ku haɗu da ita. Sai a ɗinki. Ki ga ƙawance, ai ba ni da aminiya kamar ta, ke kuma ku san halinta ba kawai.
Sosai.
Kila kin san mata akwai ƙawance.
Akwai ƙawance irin haɗuwan mota ko haɗuwan asibiti ko wani biki ko wani abu.
An je awo.
Na'am.
Ko kuma ai na je bikin dangi na dangi kaza, ko kuma na je bikin ƙawata kaza, sai a haɗu.
Sosai.
To daga nan an haɗu sai a ƙulla ƙawance. Ke ai ƙawar nan baki san halinta ba, bata san halinta ba. To tun kuna wannan zaman, misali idan kin san akwai mata masu surutu.
Na'am.
Ta zauna, ni fa mijina yana mun kaza, abubuwa ne da dama. Za ta dinga kawo complain akan mijinta. Matsaloli kala kala. To idan kika rashin sa'a ƙawar nan za ta ce miki ai manta da shi kawai, shi ma in ya fita waje harkar shi yake yi.
Ƙwarai.
Wannan ai ba kamar arziki ba ce, in ya fita waje harkar shi yake yi, ga hanyoyin da zaki bi ki abin nan.
Gaskiya. To amma Anti Mara, ina ganin kamar nan akwai laifin maza a ciki.
Ta yaya?
Eh, dan bayan da za a yi, za mu koma kan Ibrahim yanzu. Dan bayan da za a ce kai kana matsayin miji, a ce ka ajiye mata a cikin gida kuma ta fada shaye-shaye, kuma sannan ka ce baka sani ba ko kuma makamancin irin wannan. Amma na Ibrahim, Kaji Maryam ta ɗauko bayani akan cewa matar aure za ta haɗu da ƙawaye irin 'yan balaja'un nan, sai ka ga an ɗaura ta akan harka ta shaye-shaye. To ina ganin kamar bai yiwuwa a ce a matsayinka na namiji zaka aje mace a cikin gida, matar aure, har wata ƙawa ta zo ta rinjaye ra'ayinta har ta mai da ita ita ma 'yar shaye-shaye. Kana ganin hakan mai yiwuwa ne kuwa?
Ni akwai magana da kika faɗi wani ta bani dariya, wai irin yan bala ja'un nan. Eh to, gaskiyar magana shine namiji wanda ya san me yake yi, ba wai abin da zai shiga bakin matan shi ba, har moves ɗinta ya kamata ce ya sani. Ka gani, ai ba za ka zo ka ɗauko mace ka ajiye a gida ba kamar ka ajiye tunkiya ai. Sai ka ji ta yi kuka kafin za ka bata abinci.
Gaskiya.
A'a, ba haka ake ba. An ce ku kula da su, cin su, shan su, tufatar da su, wurin kwana da koya addini. Ya taso daga wuyan iyayenta ya dawo wuyan mijinta.
Sosai, duk wani haka rayuwanta yana
Sai a ce wai har ta yi wani abu, in dai ba misali ko ba ka kusa ba, amma ko ba ka kusa an yi ɗaya biyu, ai ya kamata ka gane na uku.
Sosai kuwa. Domin na ga kamar ana gane alamun masu shaye-shaye ai.
Shine, although ni ban wani sani ba, amma dai na san in dai ana shaye-shayen, in ma ba a shan hayaki, to in ana shan wannan abubuwan dan na ruwa ruwa irin na maganin tarin nan da suke sha na yara.
Su totalin yake ko?
Yawwa, ni ban san sunansu ba. Irin wannan maganin mura nan na yara, in ma su ake sha, zaka zo ka same ta a yanayin da baka ta saman ta ba.
Sosai.
Zaka gano wani abu. Gaskiya sai dai in mijin mara kishi ne ko bai san me yake ba. Kamar ni yanzu a ce Allah na tuba ina da mata har za ta fada shaye-shaye ta yi ɗaya biyu ni ban sani ba. To wani irin namiji ne ni?
A to aka san mata mu akwai dabaru.
Misali ma a ce ma ni ba mai zama ba ne, ko kuma garin da nake aiki daban da garin da matata take. Ai kanni na nan.
To in ganin naka ba gidan su ɗaya da matanka ba.
Za su zo ba za su je su dinga duba halin da matana take ciki ba.
Ok, za ka sa mata CID ne kenan, a riƙa zuwa ana ganin movement ɗinta?
At least tun da bana nan ya kasance matana tana samun kulawan da daidai gwargwado wanda in kin gane?
Kuma Ibrahim, bari ka ji, ana zan katsi numfashinka, akwai wani abu da baka gane ba. Ba wai zan abu na ɗinka ba ne, duk yadda kake tunani. A wani ɓangaren mace ta fi ka dabara.
To shine ai.
A iya tunanin ki ko nata?
A'a, wallahi ka san mata ce mu.
Wallahi, mata suna da dabara.
Ka bari kawai.
Ba wai ina mace ba ne nake faɗa haka ba, a'a, idan zaka tara maza 50 a nan wurin, za su faɗa maka mace tana da dabara, hanyoyi da dama da ya kamata idan tana yi.
Ba lalle ba ne ka iya ganewa.
Me yasa yarinya wani lokacin ba tsaya, me yasa yarinya wani lokacin za ta fara yawo a gidan iyayenta? Ba za su taɓa ganewa ba. Ni na ga yarinyar da ta yi goyon ciki wata 9. Sai a ranar haihuwa ne sannan iyayen suka san tana da ciki.
Kai, amma a nan gurin gaskiya akwai rashin kula na iyaye.
Wannan
Ciki fa, Anti Maryam, wata 1, wata 2, har wata 9 a ce kina da ƴa a gida ta yi ciki baki sani ba?
Bari ga yadda Ibrahim, ba za ku sani wani abu ko wallahi mata duk yanda kuke tunani sun fi kuwa suna da dabaru.
Amma dai ina jin bai yiwuwa a ce mace ƴaƴanki a gida a matsayin ki na uwa, kin san meye kin san meye ciki, kin san ɗaukan ciki, a ce ƴarki har ta ciki wata 9 a ce baki sani ba?
Kin manta yarinyan babu abin da ke fitar da ita face makaranta, boko da islamiyya. Kullun safa da niqabi, hijabi, always tana komai dai na.
To me amfanin duk wata idan yarki na menstruation baki san ta yi ko bata yi ba?
To ai matsalolin da ake samu kenan, wasu iyayen daga lokacin da suka ga yarinya ta kai wani mataki.
Ba shi ba. Wai idan aka zo ina zuwa Ba haka ba ne.
Sai a daina kulawa da su?
Ba to ba
A bata haka nan saka ka.
Ba za su taɓa ce miki wani hali kike ciki ba, kuma ba za su dinga sa ido.
Idan mace ɗaya ki
To ai shi sa muka ce iyaye ma suna ba da goyon baya wurin gurɓacewar ƴaƴa.
Idan mace tana ciki, Ba suna yin wannan aman ba da ake yi.
Yau a wasu ba sa yi, ba kowa ke yi ba.
Ta awo.
Ana zuwa, ni ka san ma me na faɗa na ce ya kamata a matsayin ki na uwa a ce yarki za ta yi al'ada duk wata ki sani.
To.
Ki san mara da kun take fara al'ada mana ta gama, kuma ki san cewa ta gama.
Ni dai
Amma a ce a ciki, gaskiya abin na akwai mamaki a Maryam.
A'a.
Sai a ranar da za ta haihu ne ta tashi da zazzaɓi, ta ɗauke ta kai ta asibiti. Da ta kai ta asibiti sai doctor ɗin ya
Cikin bai girma ba ne?
To eh, ka san
Akwai cikin da zai bi jikinka.
Kuma ba za a taɓa gani ba.
Wallahi.
Allah, akwai cikin da sai ta zo watan haihuwa sai kaga cikin ya dan fito. Amma almost 8 months bai fitowa. Amma kin san Allah a Maryam?
Take da shi.
To kila irin shi ne, tunda ni dai
Kun san Allah? Ni dai ko ina da sai a nan gurin.
Wani iri take.
Ina da sai a nan gurin. Ni ban ce ba a samu ba, saboda carelessness na iyaye akwai shi a cikin wannan magana. Har za a ce wai diyarki kuna kwana gida ɗaya, wani zaman ma ɗaki ɗaya, ke ɗauka ma cewa ba ɗaki ɗaya ba ne. Wallahi in dai a matsayinki na uwa ne wanda kika san me kike yi, a ce yarki ta kwaso ciki tun daga wata 1 har wata 9 wai baki sani ba sai ran haihuwa, to gaskiya akwai matsala a nan gurin.
To wace irin uwa ce
Shi yasa muka ce to saboda Allah, wace irin uwa ce wannan?
A'a, to ai in kika lura za ki ga wannan duk laifin. Shi yasa aka ce iyaye suna da kurakurai da yawa.
Suna da gudunmawa.
Kuma wallahi rashin sa ido su ne da yake jawo irin wannan abubuwan. Yanzu ya za a ce yaro ko yarinya har su fara irin wa'annan abubuwan, Kar ki manta fa, shi fa shaye-shayen nan ba abin da bai jawowa. Daga shaye-shaye sai sata, daga shaye-shaye yarinya sai yawon banza. Kin gane ko? Har za ta je ta ɗebo cikin ma da ake magana akai. Daga shaye-shaye yaro zai fara ɗauke-ɗauke a gida.
To amma Ibrahim
Ina zuwa mana, zai fara ɗauke-ɗauke a gida. Dan mun yi wani yaro da yake shigowa gidanmu. Ina bacci. Although an gaya mun yana ɗan shaye-shaye, ni ban sani ba. Kin san in suka nemi wannan abun, kamar wani abu ne a cikin jikinsu.
Sosai.
In abun ya motsu, to sai Sai an sha.
Dole sai an sha.
To idan ba a sha ba, shikenan sai kiga an rikice, an fara neman kuɗi hajaran majaran da sauransu.
So Malam Ibrahim, ka san wani abu da ka ce iyaye suna ba da gudunmawa wajen ganin irin wannan abin ya faru. To ni abin da nake so in yi magana a nan shine, iyaye tabbas ko da hakan ta faru da 'ya'yansu, a ce ɗauka yaronka ya fara shaye-shaye, daga uwa fa har uba muke magana akai. To akwai wanda zaka ga iyayen idan suka fuskanci cewa ɗansu ko 'yarsu ta faɗa cikin harka ta shaye-shaye, Anti Maryam, maimakon su yi ƙoƙari wurin jawo 'ya'yan a jiki, ko ba gaskiya ba ne, idan suna samun zama da su na ɗan kamar a ce awa 1 ko awa 2, to ka ƙara ma ɗanka kamar awa 2, awa 4 kenan misali ko, sai ka jawo shi a jiki a matsayinka na uba, ko kuma kai ki a matsayinki na uwa, idan kin ga ki ta faɗa cikin wannan harka na shaye-shaye, sai ki jawo ta a jiki. Wance, me kike buƙata? Ko akwai abin da yake damun ki ne? Amma sabanin wasu, za ka ga idan sun ga ɗansu ya faɗa a cikin wannan harka, sai ka ga sun zubar da shi ma irin to shi ya sani da abin da ya ga dama ya je ya yi. To kaga a nan illa kan illa. Maimakon su ja ɗan a jiki, su san me ya kawo sanadiyyar ma fara shaye-shayen shi, in ma suna da yan dabaru da su iyayen shi ne, su san hanyar da za su bi gurin ganin sun kawar da wannan matsalan da ya faɗa a ciki. A'a, sai ka ga wasu iyayen sun rabu da yaron, ai kuma shikenan bai jin magana, shi ya sani. Kaga to in ma akwai influence na abokai ko na ƙawaye, sun ƙara ma ƙawayen da abokan ƙwarin gwiwan ganin cewa to ɗan ma ci gaba da abin da yake yi. Maimakon su jawo ayan a jiki, su kula da su, su ba su wata dama na wurin sun ɗan ɗauke musu wani tunani ko wani ɓacin ran da yake tare da su, ba za su yi haka ba. Bari mu je ga wani voicing da wani Alhaji Ibrahim, Alhaji Habibu, wanda yake mazauni ne na Kano kuma masoyin kallon Salinga TV ne, domin ya yi mana sharhi akan wancan bayanin da muka yi a wancan program ɗin namu da ya gabata. Yanzu bari mu je mu saurari muryarsa, mu ji saƙon da ya iso mana da shi.
Na kalli shiri na Mu Tattauna tsakanin Maryam da Anti Ruki Rukaya. Shiri ya yi kyau. Da farko akwai korafi, barin soma ta shi kafin shiri. Korafin shine Anti Rukaya ba ta ɗaga murya kamar yadda Anti Maryam take ɗaga murya. Sun yi ƙoƙari sosai da sosai. To barin shiga shiri. Shirin kuma da zan yi a kai shine lokacin da ita Anti Rukaya ta so Anti Maryam ta tambaye ta me ke sa matasa shaye-shaye mata, ta ce mafiya yawa sabida mazaje sun bar su ne. Sai Anti Maryam take cewa ita a ganinta yaya dan ta yi addu'a ta ce Allah ya ba ta mafi alheri, in ba alheri Allah ya raba ta da shi, kuma Allah ya raba ta da shi, sannan wannan zai sa ta damuwa. To abinda Anti Maryam bata fahimta ba a nan shine a ba wannan farkon al'amari kenan. Idan mutum ya zo yana son ki da farko, sai ki wannan addu'a, dama ba ku shaku ba. Abinda ake magana, za ki ga mutane da wani da wata sun bala'in shakuwa, kowa ya san su, suna tare, ana ta soyayya shekara da shekaru. To katsam sai shi saurayin sai ya rabu da ita, kuma so tari rabuwa da ita ta hanyar ya ga wata ne. Ai a wata sigan ma watakila ƙawarta ce ta munafunce ta i koma kanta. To irin wannan shi yake sa wasu kasa yin tawakkali su shiga shaye-shaye. Wanzo ba daidai bane ba, kuma ba uzuri bane ba a ce ɓacin rai ya sa ka shaye-shaye, ko da ma wane ne. To amma dai wannan shine irin ɓacin ran da Anti Rukayya take faɗa a
Wato a Maryam, kin ji bayanin shi Alhaji Habibu, wato masoyin Salinga TV da ke jihar Kano, kuma shugaban masoya Salinga TV na Najeriya. To kamar da ya mana bayani akan cewa mata sukan shiga cikin halin shaye-shaye, musamman ko saurayinki ya yaudare ki or something irin wannan. Tom, ko saurayinta ya yaudare ta, kin gane? To amma ni, Anti Maryam, kin ga mu mata ne ko? Ina ganin ni, to me fa, ta ɓangare na ba na tunanin akwai wani hujja ko dalili. Ban ce na fi ƙarfi ba, Amma ina ganin ai way out ɗina ba shine in fada illan shaye-shaye ba. Wai ina tare da saurayi ya guje ni ko wani abu, to ba shikenan ba. Sai in koma ga Allah, in je in kama harkokin gabana.
Ai shi yasa mutane da yawa sun bambanta a rayuwa. Ke yanayin tunanin ki daban, kuma yanayin da zaki ɗauki abu daban.
Gaskiya.
Ita a lokacin da wata a lokacin da saurayin nan ya rabu da ita, za ta, kamar yadda na ce a farko, za ta zauna ta fara tunani, me mafita na? Kin san a rayuwar ya mace yanzu, ban san ko ke kin taɓa fada victim a wannan ba. Babu abin da ya fi bakin ciki da ya wuce saurayi ya rabu da ke ta sanadiyar wata.
Gaskiya. Abin akwai takaici.
Kuma wannan watan za ki ga wani lokacin, duk da dai an san halaye sukan bambanta, za ki ga bata fi ki kyau ba. Ba magana
Kin sa Malam Ibrahim dariya fa.
A wallahi ba maganar dariya ba ne. Bata fi ki komai na rayuwa ba. Amma me kin san shi soyayya ga mun jini. Kila abin da ya hango ke baki gani ba.
To ai kenan ba dan Allah yake santa ba kenan.
Baki ji abin da Maryam ta ce ba su ga wani
Gaban
A ba ku la'akari da wannan fa tsakani da Allah.
jini ba. To baki sani ba ma, ni akwai wani aboki na kafa kafan wata yarinya gani.
Dan da ka ni zan ja a nan wurin
Ta zo muna zaune da shi, muna office, kafan ta ya gani, ya ga kafan kamar jini zai fito. Yace Mutumi na, wancan yarinya ta mun.
Saboda fari.
Na ce ka bari mutumi na dan Allah. Ya ce kai wallahi wancan yarinya in ka gama aure ta ba to na mutu ne.
Wato kafa ta ja.
Kenan kuma daga nan aka zo aka yi ta jidali da shi, ya ce shi wallahi ya fasa ɗayan.
A'a.
Shi ita yake so.
To ma'ana kenan ita wancan din ba dan Allah yake santa ba kenan.
Ita Abin da nake so su
Ko an ci Maryam? Sannan in ya zama halin shi haka ne ko, to ai akwai mata da yawa a gari, zai ga wannan yana so, zai ga wannan yana so.
Ita ɗayan nan fa ta riga ta gama yarda da ba ta da wani hope.
Ta rely akan shi za ta aura.
Ta rely akan shi za ta aura. Amma a'a, kawai rana ɗaya ki zo ki ga mutum ya juya miki baya, abin da ciwo.
Akwai ciwo gaskiya.
Akwai abu.
To amma me yasa aka ce ai so dan Allah? Kyau ba shi da soyayya ba, aka ce ka nemi mutum saboda halin shi.
To dan to so bai ciki.
Domin ai suna son kyau na gushewa, so na ciki, yana ciki.
Thank you very much.
Ni dai gaskiya ban yarda da wannan abu.
A gaskiya wannan burin da aka nima dai ina da ja akai.